So abu na gaba, wa kanat qabilatuhu ay dayatuhu ash-shafa'u. Wace ce ta yi unguwar zomar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Wadda ta yi zama unguwar zomar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ita ce ash-shafa'u, sunanta Shafa'u bintu Amr, sunanta kenan, Ummi Abdurrahman bin Auf, innar Abdurrahman dan Auf radiyallahu anha. Walamma waladatuhu ummuhu, Allahu akbar, lokacin da mahaifiyarsa sallallahu alaihi wasallam ta haihe shi, lokacin ta haihe shi a yanan hili, ba mafarki ba, ba mafarki ba, kharajat minha nurun, wani haske, abinda ake ce ma haske, ya fito daga jikinta. Adaa'at lahu qusur sham, sai da ya haska dukkanin gidaje da benaye na ƙasar Sham, tun daga garin Makka sai da ya haska wato benaye da soraye da wato riheni da ɗakuna na ƙasar Sham, tun daga garin ina, daga garin Makka, hili da hili, ba mafarki ba. Yawa kun ji wata babbar daraja da mahaifiyar manzon Allah ta samu ko? Haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fitowa haske daga jikinta kuma da haske duniya. Shi yasa su malamai suke fassara wa shams wa duhaha, ina rantsuwa da rana da hantsinta. Wasu malamai suke fassara ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne da wannan hasken da ya haska duniya, sallallahu alaihi wa sallam. Yan uwa, wa arsalat, sai ta aika ila jaddihi Abdul Muttalib, zuwa ga kakan shi Abdul Muttalib, tubashiruhu bi wiladatihi sallallahu alaihi wasallam, tana mashi bishara da labarin haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Akwai asarin da ke cewa ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fado yana mai sujada. Allahu akbar, ya fado yana mai sujada. Akwai asarin da ke nuna haka. Yan uwa, wani babban malami yake cewa saidat bika gurratul layali fastamat wa man intama bi zawi sa'adati yas'ad. Duk mutumin da ya zauna da mutanen kirki, to shi ko za a gana san kirki ga jikin shi. Duk mutumin da ya zauna tare da mutane na kirki, shi ko alkhairi zai same shi. Shi yasa manzo Allah ya buga misali da mai turare da makeri. Haka ne ko ba haka ba? Yana nuna mana cewa mu yi ƙoƙari mu rinƙa halarta wurin mutanen kirki, da mu'amala da mutanen kirki, da mu'amala da mutane 'yan girma, da mu'amala da mutane 'yan gidan girma. To wannan zai zama mana wata taga ta samun alkhairi. Waɗannan unguwar zoma guda da mataimakanta guda uku, su huɗu ko, su ne suka yi hidimar karɓar Rasulullahi lokacin haihuwarsu. Daga cikin bayani da suka yi cewa Aminatu bintu Wahabin babu wata alama da aka gani a jikinta na jin ciwon naƙuda, babu shi. Kun kosan abin da ake ce ma naƙuda? Wa ma adrakum ma naƙuda. Kun aiku tambayi mata, su za su gaya muku abin da ake ce ma naƙuda. Naƙuda babban sha'ani ne, naƙuda aiki ne mai matuƙar wahala, naƙuda al'amari ne wanda sai dai mata za su baka labari. To ‘yan uwa, duk wannan wahalhalun da kuka san mata suna ji na naƙuda, Nana Aminatu babu abin da ta ji a ciki, babu abin da ta ji a ciki. Ɗaya daga cikin unguwar zomar Ummu Aiman take cewa a daidai lokacin da muke shirye-shiryen karɓar wato haihuwar Annabi Muhammadu, sai muka ga mahaifiyar shi ta ɗaga kai sama tana kallon wani tauraro. Wallahi sai muka ga tauraron nan yayo ƙasa, sai da muka yi tunanin tauraron ma zai zo ya taushe.